Ana ta scarce na mai ba. Wani zai ɗauko man a ƙa'idar da suka yi da gwamnati, a kan farashin da suka yi da gwamnati, zai ɗauko lita 60,000 misali a tankarsa, sai ya zo gidan mansa da yake cikin gari, sai ya sauke lita 20,000 ko 30,000 wadda za a sai da shi 165. Sai a ɗauki lita 30,000 sai a kai shi bayan gari, sai a je a sai da shi 200 ko 210. Jama'a, mun fahimta? Kai, Allahu akbar! Alhaji, an ji kunya. Alhaji, an ji kunya, an ji kunya. Za ka samu tun da aka buɗe gidan man da safe, mala da mu, tun ƙarfe 6 ake shan man har ƙarfe 6 na yamma. Za ka samu duk wadda ya zo ya sha mai a gidan man, shi mai gidan man ya fi shi kuɗi. Zaluncin ka ya ƙare akan 'yan acaɓa da 'yan keke napep. Malam, zalunci ya ƙare akan 'yan keke napep, zalunci ya ƙare akan 'yan kabu-kabu. Ka mallaki abin da ya fi biliyan, wannan ya haɗa balance da zai ci abinci da shi bai da shi. Saboda haka man sai a raba gida biyu, rabi a sa a cikin gari, rabi a kai shi bayan gari. Da na cikin garin da na bayan garin kowanne farashinsa daban-daban, amma kuma an ɗauko shi ne a maɗauka ɗaya. Da a haɗu a gaban Allah. Duk tsadan fetur ɗin, in talaka ya mutu ba shi kenan ba, sai dai ya je ya jira ka a wajen Allah. Wani in ya sha man, man sagir, wani in ya sha man a kan keke napep ɗinsa ko a kan mashin ɗinsa, wallahi daga gidan man zai je ya gamu da haɗari ya mutu, kuma ka cuce shi. Ai abin da Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa kenan, ya ce: "Inni arakum bi khairin."
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
"Inni arakum bi khairin," ya ce wa mutanensa, na lura kuna da wadata, yaya za a yi mai kuɗi yana cutan talaka? Kai kafi ƙarfin abu, amma duk da wannan abin, amma dai na san al'ummar mu ta san akwai jajirtattun da duk yadda mai ɗin yayi scarce sukan sayar a gidajen mansu a wannan farashi. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma dukiyarsu yaukaka da haskaka. Duk da wannan masifar, akwai waɗanda a hakan sukan kawo gidan mansu kuma su sayar a wannan farashi. Wata rana gidajen man duka za a kai man an zuba, a wayi gari Alhaji ya rasu. Wallahi, wallahi Alhaji, wata rana ana ba da mai a gidan manka, mai ba da man zai ji labarin ka mutu. Wata ran manajanka ya zo ya buɗe gidan man yana ba da man, za a bugo mishi waya a ce mishi fa Alhaji ya mutu. Ka shirya ma kanka alkhairi, ka shirya ma kanka alkhairi. Man nan ko baka ci riba a kansa ba, a ce yadda ka ɗauko shi ka mai da kuɗinka, tunda a cikin al'ummarka ka bayar, ai ka ci riba, ai ka ci riba. Magana da za a yi ana faɗan alkhairi, ana maka addu'a, wallahi ya fi ƙarfin wannan abin da za ka samu. Jama'a, mun fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Walam yanqusul mikyala wal mizan," mutane ba da su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu. Walam yamna'u zakata amwalihim, Annabi ya ce ba da su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni'ul qatara minas sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, Annabi ya ce in ba dun dabbobi ba, lam yumtaru, ba za a yi ruwan sama ba. Akwai ruwan da kake gani ake ba don ko ake ba. Annabi ya ce in dai za a hana zakkar dukiya, in da ku hana zakkar dukiyarku, to Allah zai riƙe ruwan sama ba don dabbobi, Da suke jeji ba, ba dun dabbobi da suke rayuwa wadda su ba wadda zai ba su ruwan ba, Annabi ya ce da Allah ba zai saukar da ruwa ba. Shi yasa yake ji an ce yau sati 2 ba ruwa, dama ku ba don ku ake yi. Jama'a mun fahimta? Walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim, face Allah ya dora abokin gabansu a kansu, su ƙwace su karɓi sashin abin da ke hannunsu, ya zama tattalin arzikin kuma a hannun makiyinku yake. Makiyanku su ne suke control na tattalin arzikinku. Annabi ya ce in dai ba za ku bi Allah da manzan Allah ba, to da ku bi makiyanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ba da ku bi Allah da manzan Allah ba, Annabi ya ce da ku bi makiyanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam yahkum a'immatuhum bi kitabillah, matuƙar kuma shugabannin mutane ba da su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takayyaru fi ma anzalallah, su dinga canki canki ma abin da Allah ya saukar, abu kaza a ce ayi na Allah, abu kaza a kina Allah, abin da ya dace da interest ɗinsu su ce to ayi na shari'a, abin da ya saba ayi wadda son zuciya ya zo da shi. Illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Annabi ya ce face Allah ya sa rigimarsu da yaƙe-yaƙensu duk a tsakaninsu. Masallacinsu ɗaya, garinsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, ƙasarsu ɗaya, jiharsu ɗaya, yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. Yanzu wannan hadisi bai fito da saƙonni da yawa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da digadiginmu akan imani da ayyukan alkhairi. Asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku na shirye jikanku. Wa in uttum udna, idan kun koma zuwa ga laifuffuka da sabon Allah da kafirci, Allah ce mu ma za mu koma zuwa ga azabtar da ku. Waje Allah jahannama lil kafirina hasira, Allah ce mun sanya jahannama ta zama shimfiɗa ga kafirai. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.